Zuwa gidan Tasarrafi TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Za mu yi muku cikakken bayanin maganin ƙarfin maza mujarrabin sadidan insha Allahu ta'ala, wanda baya haifar da kowace irin matsala, kuma kowa zai iya amfani da shi in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Saboda haka ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar zumunci ya kuma bar soyayya da take a tsakaninmu da ku, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Sannan duk ire-iren sirrukan da muke bayarwa, muna masu ƙara yi muku addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara a alfarmar Sayyidina Rasulullah. Kamar yadda muka saba a cikin wannan channel tamu ta Madubin Malam TV mai albarka, mun saba da kawo muku fassara ta mafarki a ɓangaren asararai da kuma ɓangaren habal insha Allahu ta'ala. To yau ma mun ɗauko wani sirri ne na ɓangaren habal ɗin wanda za ka haɗa shi alfarmar Sayyidina Rasulullah. Wata matsala ce da muka ga mafi yawanci tana damun mutane a musamman a cikin gida, ma'ana ma'aurata. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri mai albarka domin in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yadda alfarmar Sayyidina Rasulullah za a iya samun zaman lafiya a cikin gidaje, kuma hakan zai sa wasu matan su fita daga cikin haɗarin da suke, haka su ma wasu mazan su fita daga cikin haɗarin da suke. Wannan sirri maza suna iya amfani da shi, su ma mata suna iya amfani da shi. Saboda za ka ga mafi yawanci wata macen ba ta iya gamsar da mijinta, wani mijin kuma ba iya gamsar da matarsa. To idan har kun kasance da irin wannan matsalar, ko ɗaya daga cikinku ya kasance da irin wannan matsalar, to wannan sirrin mai albarka shi ya kamata a ce kun yi amfani da shi, wanda alfarmar Sayyidina Rasulullahi na san guraruwa da dama za a samu kayan haɗin wannan sirri mai albarka, kuma za a haɗa bijaya sayyidul anam wannan sirri mujarrabin ne, za a samu biyan buƙata in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Wannan magani ne na ɓangaren a gurin maza za a ce ƙarfin maza insha Allahu ta'ala. Amma kamar yadda na faɗa muku, su ma mata za su iya yin amfani da shi, kuma baya haifar da kowace irin matsala illa irin ma ƙara lafiya da inganci sosai da yake yi a cikin ɗan adam insha Allahu ta'ala. Kamar yadda za mu faɗa muku, za ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 21. Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 21. Wannazi'ati garka 21. Iya nan kawai, wannazi'ati garka ƙafa 21. A ƙarshen wannan sirrin za mu ɗora muku su yadda suke, duk da na san dai malamai ne a cikin wannan gida mai albarka sun san duk irin waɗanda muka faɗa ɗin. To idan kai ka rubuta wannan sirri, ma'ana bismillah da kuma waccan aya mai albarka, Sai ka samu wannan gata, kun ganta, kun gani, saiwa ce ta ƙundu. Idan ka same ta, to sai ka saka ta a cikin rubutun. Idan aka wanke, to sai ka yi amfani da shi. Misali da daddare za ka rinka sha, insha Allahu ta'ala sau ɗaya ma in kai ya wadatar da kai. Idan kuma mutum ya kasance yana da matsalar ne gaba ɗaya, ya rasa mazakutarsa ta cewar ya kai shekaru ba shi da wannan lafiya, to zai rubuta basmala, ma'ana Bismillahir rahmanir rahim 41, wannan zu'ati garka 41, sai ka saka wannan a ciki. Za ka yi kimanin kwana 7 kana amfani da shi kullum da safe kafin ka karya. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya soya da alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa ka samu lafiya a ko da ka yi shekaru baka da wannan lafiya, bijahi sayyidil anam. To a kada in tsawaita muku abun, sai in ce ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. A ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.